Jama'a, barka da zuwa ɗakin watsa shirye-shiryen BBC a nan London ga takaitattun labaran duniyar da kuma wasanni. Kotun Kolin Najeriya ta yanke hukuncin cewa a ci gaba da amfani da tsofaffin takardun kuɗi har zuwa ƙarshen shekarar nan. To ko yaya 'yan ƙasar suka ji? Za mu kuwa je Mauritania, inda wasu mata ke shirya ƙasaitaccen biki don murnar rabuwa da mazajensu. Kotun Kolin Najeriya ta ce a ci gaba da amfani da tsofaffin takardun kuɗin ƙasar har zuwa ran 31 ga watan Disamba mai zuwa. In ji kotun, ba a sanar da al'umma da wuri ba kamar yadda dokar babban bankin CBN ta yi tanadi. Kotun Kolin ta kuma soke matakin gwamnatin tarayya na sake fasalin naira, wanda ta ce ya saba wa kundin tsarin mulki na 1999. Daga Abuja ga Ibrahim Isa da ƙarin bayani.
Bakin alkalan Kotun Kolin Najeriya ya zo ɗaya cewa gwamnatin tarayya da kuma babban bankin Najeriya sun saba wa wasu tanade-tanade na kundin tsarin mulkin ƙasar, musamman ma idan aka la'akari da irin wato matakan da suka bi wajen aiwatar da shirin sauya takardun naira 200 da 500 da kuma naira 1000. Alƙalan sun bayyana cewa ba a ba da isasshen lokaci ta yadda za a aiwatar da shirin a tsanaki ba tare da 'yan ƙasa sun galabaita ba, amma saɓanin abin da ya faru, 'yan Najeriya da dama sun takura, an saka su cikin kunci. Don haka alƙalan suka bayyana cewa da babban bankin da kuma gwamnatin tarayya ba su yi daidai ba, kamata ya a ce sun tuntuɓi gwamnonin jihohi a matsayinsu na wakilan al'umma, a kuma yi sanarwa ko faɗakarwa ta yadda 'yan ƙasa za su fahimci shirin sauyin takardun kuɗin tare da miƙa wuya ko kuma ba da cikakken haɗin kai ta yadda kowa zai ji daɗin aiwatarwa. Wannan ne ya sa alƙalan duka baki ya zo ɗaya suka yanke hukuncin cewa wajibi ne gwamnatin tarayya da kuma babban bankin a ci gaba da amfani da tsaffin takardun kuɗin tare da ma'amala da sabbin takardun har zuwa ƙarshen wannan shekara ta 2023. Gwamnoni uku daga jihar Kaduna da Zamfara da kuma Kogi su ne suka fara shigar da wannan ƙara a madadin gwamnatocinsu, amma daga baya wasu gwamnoni sun nemi shiga cikin ƙarar, inda aka samu adadi har gwamnoni 16, ko da yake akwai wasu gwamnonin kuma da suka karkata ta ɓangaren gwamnatin tarayya. Da gwamnonin jihohin Kaduna da Zamfara da kuma Kogi sun mahalarci zaman da kotun ta yi yau, waɗanda suka nuna gamsuwa dangane da hukuncin da ta yi, suna cewa wannan hukunci ne da aka yi wa al'ummar Najeriya, aka kare su daga galabaita da kuma asarar dukiyarsu. Kazalika lauyoyi daga ɓangaren gwamnatin tarayya su ma sun yi na'am da wannan hukuncin, suna cewa lalle ne gwamnatin tarayya da kuma babban banki su bi umarnin da kotun koli ta yi, saboda daga ita babu wata kotu sai dai Allah ya isa, kuma wajibi ne abu wannan umarnin.
To ko yaya 'yan Najeriya suka ji bayan kotun kolin ta ƙara wa'adin ci gaba da amfani da tsofaffin takardun kuɗin naira? Zaharaddin Lawan ya tuntuɓi wasu mazauna Dutse a Jigawa.
To a gaskiya alhamdulillah mun yi farin ciki matuƙa da wannan sanarwa da muka ji, sakamakon akwai mutane da suke ƙauyuka, wasu suke cikin birane. Wannan abun ya sa mutane sun shiga wani mawuyacin hali, amma yin hakan muna fata insha Allahu za a samu sauƙi na cikin wannan hali da muke ciki.
Assalamu alaikum. Dangane da sanarwar da muka ga kotun koli ta sanar a dinga karɓar tsohon kuɗi da aka daina karɓa, gaskiya mu ba mu ji daɗi ba, saboda takurar da muka ɗanyi a baya muna ganin kamar Allah ya sa yanzu ta wuce, amma yanzu muna tunanin kamar za a ƙara dawo da mu ne bayan tunda har mun riga an wuce wancan gun, kuma yanzu za a ƙara dawo da mu. Duk nan gaba za a ƙara cewa dai za a daina karɓa ɗin, amma tunda an daina ya kamata a yi haƙuri kawai a ci gaba da amfani da sabbin kuɗin, saboda ba ma so a dinga dawo da mu baya.
A gaskiya mun ji daɗin abin da kotun koli ta aiwatar a yau akan ci gaba da karɓar tsofin kuɗaɗe na 1,000, 500 da 200 har ƙarshen wannan shekara. Sakamakon gaskiya mu talaka muna cikin takura ko muna cikin wannan yanayi, don wannan ya sa harkokin kasuwancin mu ya tsaya yanda ba a tunani, kuma ya sa mu a cikin wahala. Amma wannan abin da kotu ta aiwatar, a gaskiya mun ji daɗi, mun ji daɗi, kuma mun gode, mun gode, mun gode da abin da ta aiwatar na wannan ci gaba da tsofaffin karɓar tsofaffin kuɗaɗe a cikin wannan ƙasa.
To za ku iya samun wasu bayanan akan wannan labarin da ma wasu a shahinmu na intanet bbc.com/hausa, wanda za ku iya samu a wayoyinku na salula. To bari kuma mu duba wasu labaran duniyar.
Shugaban Faransa Emmanuel Macron ya kai ziyara aiki a Angola don tattaunawa da takwaran aikinsa Joao Lourenço, wanda yayin da yake neman ƙulla ƙawance mai adalci da ƙasar ta kudancin Afirka. Shugabannin biyu sun sa hannu kan yarjejeniyar bunƙasa noma a Angolar. Ziyarar wani ɓangare ne na yunkurin da Faransa ke yi na bunƙasa dangantakarta da ƙasashen Afirka masu amfani da Ingilishi da kuma harshen Portuguese. Hukumar kare haƙƙin bil'adama a Ethiopia ta soki dakarun tsaro sosai kan yadda suka daddoki jama'a da kuma amfani da harsasan gaske akan jama'ar da ta taru a Addis Ababa, babban birnin ƙasar. Hukumar ta ce akalla mutum ɗaya ya hallaka, wasu da yawa kuma sun jikata. Jiya ne mutanen suka taru don murnar nasarar da Ethiopia ta yi akan 'yan Italiya masu mamaya a ƙarshen ƙarni na 19. Ko za ku halarci bikin kashe aure idan an gayyace ku? Musamman ganin yadda wasu addinai ba sa ra'ayin rabuwar sai ko idan ya zama dole, da kuma yadda ake wa waɗanda suka kashe auren gani-gani. To a Mauritania, wadda jamhuriyar musulunci ce, matan da suka rabu da mazajensu sun saba shirya biki yayin da suke gab da soma wata sabuwar rayuwar. Ga Nabeela Mukhtar Uba da fassarar rahoton Caroline Loya daga Nouakchott, babban birnin Mauritania.
Ranar Asabar kenan da daddare inda Fatima mai shekara 29 ke shagalin rabuwar aurenta, inda ake wake-wake da ƙawaye da farin ciki.
Ina murnar soma wata sabuwar rayuwa. Kyawawan matan da ke ƙasarmu su ne aurensu ke mutuwa. Ina fatan zan samu wani mijin da zai faranta min rai fiye da mijina na baya.
Shekara ɗaya da rabi da auren Fatima, mijinta ya rabu da ita. A Mauritania sakin mace ba abin kyama ba ne, illa ma dai wani abin farin ciki ne. Duk macen da ke nan za ta iya shirya walima idan aka sake ta, amma sai ta jira har bayan watanni 3 da rabuwar auren, kamar yadda dokar musulunci ta ce.
Rabuwar aure a ƙasarmu ba wani abu ba ne. Wannan walima ce da matar za ta nuna cewa yanzu ta samu 'yanci, ta yadda idan akwai mai neman aure zai san da cewa yana iya neman ta. So huɗu ana sakina, ina da yara biyu kuma ina rayuwa mai daɗi. Babu macen da ke son aurenta ya mutu, amma wani lokacin hakan ne mafita idan matsaloli suka yi yawa.
Gudanar da irin wannan walimar rabuwar aure abu ne da aka saba yi a cikin al'ummar Moor, waɗanda su ne kashi 80 cikin 100 na mutanen da ke nan.
A al'adar mutanen Moor, mace tana iya neman a sake ta idan har mijin ya karya wasu ka'idoji, kamar cin mutuncinta ko kuma ya ƙara aure. Muna da waƙoƙi da yawa da ake yi game da matan da aka saka, da misali ke cewa wani ya rabu da ke, da yawa kuma su soki.
Ga mazajen Mauritania, duk da cewa ana daraja matan da aka saki sosai, amma ba kowa ba ne ya yarda da haka.
Mai yiwuwa ne murnar sakin wata hanya ce ta bakanta wa mijin, amma ni bana cikin mazajen da ke son matar da aka saka. An fi son matan da aka sako a Mauritania saboda bukatunsu kaɗan ne, kuma sun san yadda rayuwar aure take.
Za ta iya yiwuwa an fi son su, amma suna kuma fuskantar jidali da ɗaukar nauyin yaransu da kansu. Domin yin haka, wasunsu sukan zo nan kasuwar ta Nouakchott domin sai da kayan ɗakinsu da mazajensu suka bar musu.
Matan da aurensu ya mutu na sayan mana da kayansu idan suka koma gidajen iyayensu, saboda iyayen nasu na da komi. Suna kuma sai da kayan ne domin samun kuɗaɗen da za su kula da ɗawainiyar yaransu.
Wasu a Mauritania na da damuwa game da yawaitar mutuwar auren da ake samu da kuma tasirin da hakan zai yi a kan iyalai. Amma a yanzu ga alamu dai wannan al'ada ta samu gindin zama.
To madalla, za ku sami dukan waɗannan labaran a shahinmu na intanet wato bbc.com/hausa. Amma yanzu Aishatu Musa ke cewa sai wani jikon daga nan London.